Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokacin. Yau shirinmu zai kaya ne akan mata da suke neman maza, matan aure da suke neman mazan waje. Wata macen da mijinta za ta bi namijin waje. Ko ni dai in ce dai jaraba ce a gurina. Saboda kina mata aure sai ki rinƙa bin namiji can waje. Me mijinki ya gagare ki da shi? Ci ko sha ko sutura. Wasu jaraba ce, wasu kuma suna cewa akan cewa eh, mijinsu bai iya biya musu buƙatansu da suke so. Duk mijinki bai iya biya miki buƙatanki da kike so, to sai ki rasa me za ki yi da auren wani a kanki, sai ki rinƙa bin maza a waje. Yanzu matan da suke bin maza a waje, matan aure, sun fi zawarawan da suke bi yawa. Domin yanzu daga zawarawan har matan aure ba za ka iya gane wannan mata aure ce ko budurwa ko bazawara. Saboda jarabar mata fa akan matan aure. Saboda ke mata aure kin san meye shi. Kin riga da kin ɗanɗana. Daga ɗanɗanawan nan fa shi kenan. Ba ki can hotel ɗin, ba ki can hotel ɗin, a ganki da mijin wance, a ganki da mijin wance. Me kuka je yi? Kin je ki mishi darasi ne ko ya je yi miki darasi? Ba ki tunanin za ki mutu za ki tarar da Allah? Domin wannan abin da kika aikata taku ɗaya za ki yi ba da sanin mijinki ba. Mala'iku suna nan suna rubuta miki zunubai. Kuma alhanin wasu sun san da hakan suke aikata hakan. Wata ma mijinta zai iya ya kasance shi matafiyi ne. Za ta ɗauko wani gardi ya zo ya kwana da ita a gida yana biyan mata buƙata. Kuma alhanin abin da mijinta bai gagara yin mata ba kenan. Wani namijin ma in kika gan shi da take bi a waje, in ba mijinta na gida ya fi shi ba ko me nake? Saboda wata za ka ga mijinta ba abin da ya rasa, ba abin da za ki ce wai yau ya rasa da zai kasa yi wa matar shi. Amma so da tsabagen bala'i da jaraba na namu mata, da aurenki sai ki je kina bin wani ƙato can waje. Wata fa haka fa take zuwa fa ta je ta aikata da ƙanin miji bai santa ba, irin suna zama wani gari su dawo su yi wannan. Wata ma in mahaifinta na yi haka suke zuwa su jami. So da tsabagen bala'i da jarabar rayuwa. Mijinki ya tafiya ya barki a gida. Kina da 'yar cikinki, saboda tsabagen bala'in ki ɗauko wani gardi ki kawo shi gidanki ya kwanta da ke. Ki je ki cire mishi wannan cikin. Ki je ki ta miƙa ma wani can ƙato yana ɗiban kayan banza ya ƙara gaba ya baki a nan. Ba ki tunanin ɗan da kika cire domin ki biya ma kanki buƙata ran da ya tashi. Domin ranar gobe ƙiyama sai an muku hisabi tsakanin ke da ɗan nan naki. Amma wasu matan ba sa ganewa. Wata ma za ta ce ma cabɗi, ni da in ma yarda da shi cabɗi, ai gwara na yarda da wancan saboda yana min duk abin da nake so. Wata ce sai ta fi son jarumi haziki wanda zai biya mata buƙatanta da kyau. Ba a nan take ba. Ki duba abin da kike kanki ne, ba wai wani abu da za ki duba ba. Wata fa da aurenta fa, ku ji fa wani jaraba aure. Ki je kina bin wani can waje, wani fa can waje. Akwai wasu da suka yi kalan wannan abu. Ƙawaye da ƙawa. Sai kuma wannan tana bin mijin wannan, wannan tana bin mijin wannan. Kun ga ƙawaye suna bin mazajen ƙawayensu domin su samu abin da suke buƙata. Har sai da suka rikitan musu da ƙwaƙwalwa. Suka zo suka samu abin da suke so akan mazajen. Daga ƙarshe asiri ya tonu, waye da jin kunya, mazajen ko su? Su matan, saboda yanzu mata wallahi tallahi kuna jan mana zagi. Ba kaɗan ba. Kuna jan mana zagi.